Malam, maganar Ahmadu tana damuna. A ce yaro mai hankali da ladabi da biyayya, amma yau an wayi gari Ahmadu kamar wani zautacce? Kamar wani wanda aka yi wa wani jifa ko asiri? Kuma shi ba shaye-shaye ba.
To ai zancen Ahmadu ni kaina yana damu. Ba ma ki cire kamar ba kama ba ne. Ahmadu ya zautu domin Ahmadu ba cikin hayyacinsa yake ba.
Subhanallah.
Babu abin da Ahmadu yake da buƙata illa addu'a.
To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ruwa. A san na yi, a san na yi malam, a san na yi da wuri.
Allah shi kyauta. Hakika ina ƙoƙari, akwai wani tanaji da nake so in yi masa na musamman. Eh, akwai wani taimako da nake so in yi masa. Eh.
To Allah ya kyauta, Allah ba da sa'a.
Kin ji kiran sallah can, Allah ya ba ma ina ɗan sahani ta sai.
Ya ta can.
Au, to shi ma tana.
Bata mutu ba, kar ku ci amanar soyayya. Raliya, mun alƙawari ba wani rabu.
Haba Ahmad, zafi ya dame ni, ba ni cin abinci kuma ba ni shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin. Kada ka manta da alƙawarinmu da muka yi tare cewa ba za mu rabu ba har abada, Ahmad.
Ban manta ba Raliya. Na faɗa miki cewa ba zan taɓa rayuwa ba in babu ki, ko da bayan mutuwarki. Amma na rasa ta yadda zan yi musu magana su fahimci cewa baki mutu ba.
To yanzu Ahmad, haka kake nufin zan ta rayuwa a cikin ramin nan? Bayan kuma ka san cewa ni ba gawa ba ce.
Ba zan taɓa bari haka ta kasance ba. Na miki alƙawari duk yadda zan yi in sanar da su cewa baki mutu ba. Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan ramin. Na yi miki wannan alƙawarin.
Allah sarki Raliya, ba a jure rashin ki.
Inna.
Na'am. Haba, haba Ahmed. Lafiya ka shigo cikin gida babu sallama?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba, da ranta aka binne ta. Yanzu haka tana can tana neman taimako.
Yanzu kai Ahmed ba za ka daina wannan mafarkin ba? Ƙarya ce fa, gangan ce wallahi.
Inna, ba mafarki ba ne, kin gani. Kin gani inna. Ido na bi ba mafarki nake yi ba. Kin ga yanzu ma daga wajenta nake, tana ta roƙona dan Allah a taimaka a fito da ita daga cikin ramin nan. Ta wahala, dan Allah dan Annabi inna ki faɗa masa.
To. Allah mai iko, to shikenan Ahmed, ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Insha Allah idan malam ya dawo zan gaya mishi.
Yawwa inna, Nagode.
Zai yi abu akai. Babu
A taimaka a fito da ita.
Je ka, babu komai, in Allah da za a yi wani abu akai. Yaro abu haka ya zo ya dame ni kadai.
Raliya, Raliya.
Fati, wannan abu yana damuna fa. Yaron nan yadda kika san cewa wani zautacce, haka abin yake ciki tun da aka yi mutuwan nan. Na nemi kan yaron nan na rasa.
Gwaggwani ma abin yana ɗaure min kai. Na ce a'a, to wannan al'amari sai ka ce wanda aka jefa? Kuma yaron nan na ga shi ba da rigima da kowa.
To.
Shi ba mai faɗa ba, shi mai sauƙin kai, mai sauƙin hali. Amma gaba ɗaya mutuwan nan ta rikita mishi ƙwaƙwalwa gaba ɗaya.
Tsabar matar da ta riga ta shiga zuciyarsa ne fiye da yadda ake zato. Yadda kika san a kan shi aka fara mutuwa. Ya damu, ya damu, ya damu. Ni ban taɓa ganin irin wannan abu ba wallahi. Mutum ya fita hayyacinsa?
Ba na iya bacci wallahi. Ni kaina saboda halin da yaron nan ya shiga ciki. Ƙur'ani za a sa a yi ta sauke mai da la'ilu, a yi ta addu'a.
Ana ta yi, Allah da ya kyauta.
To, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Amin. Na gode Za ki koma?
Zan tafi.
To, na gode.
Malam ya ƙara mana
Allah ya haƙuri sai
Allah ya sata.
Amin. Amin.
Yi salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama kan maganar Raliya ne.
To.
Yanzu ma haka daga makabartar nake. Wallahi baba.
Kai kai, daga kallo da wannan kaji. Amadu, me kake so ka zama ne do Allah do Annabi? Eh Amadu. Amadu, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amadu, ba za ka fuskance ba, za ka gane halin da kake ciki ba.
Sai dai wataƙila nan gaba idan gari ya waye maka, Allah ya nuna maka haske, ka gane abin da muke faɗa maka. To sannan za ka gane eh lalle illallah ka kama hanyar zautuwa.
Ƙarfin zuciya sai mai dauriya.
Ka san abin da ke so da kai? Ka dimanci istighfari da hailala. Shine kaɗai ta wannan hanyar ne kaɗai za ka samu hankalinka idawo jikinka. Ga rubutu nan da na yi maka, ka je ka sha rubutu, kuma do Allah do annabi ka yi nafila raka'a biyu ka dinga sallah. In kai raka'a biyu dinga jin carbinka kana istighfari kana hailala kana istighfari kana hailala kafin lokacin sallah yayi.
Allah sarki raliya, ba a jure rashin ki ba.
Da ka ɗauki rubutunka, ɗauki rubutunka gashi nan.
Ta ba za ta santa ba.
Ɗauki mana!
Raliya, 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 Raliya.
Yaya? Yaya, me ke damun ka haka yaya?
Mutuwar raliya.
Yaya, gabaki ɗaya ka bi duka rami, ko abinci ka kasa ci. Gaba ɗaya duka sa kanka a cikin damuwa.
Jafar, na gwammace a ce ni ne nake cikin ramin nan ba Raliya ba. Na so a ce ni ne na rashin lafiya na mutu, ba ma wai wannan yanayin da kake gani na a ciki ba.
Yaya, wannan wani irin yanayi kake ciki wanda har mahaifiyarmu Gogo za ta kasa magance maka shi a matsayinta na mahaifiyarmu?
Jafar, ya za a ce duk wanda zan kai wa matsalata, duk wanda zan kai wa kuka na ya kasa magance min matsalata. Duk wanda ne na tunkara na yi masa magana sai ne ya mai da ni kamar wani tababbe, kamar wani wanda ba shi da hankali ko ya samu zautuwa.
Yaya, menene abin da ka nema aka ƙi maka?
Na nemi su bani dama in je in fito da Raliya daga cikin ramin nan. Saboda kowane lokaci Raliya tana ƙara zama a ciki za ta iya mutuwa.
Raliya?
A bani dama in fitar da ita, amma duk wanda na yi wa magana sai su riƙa min kallon mahaukaci.
Raliya? Yaya, wallahi tallahi Raliya ta mutu. Wallahi Raliya ta mutu. Ko bai kamata a ce kana tsammanin cewa Raliya bata mutu ba.
Bar nan, bar gabana. Wawa kawai. Kai ma kenan kana sahun mutanen da suka ɗauke ni kamar mara hankali. To Raliya bata mutu ba, bata mutu ba, na faɗa na kuma faɗa. Raliya? Alhamdulillah. Allah, Allah na gode maka. Tunda na ga baki a cikin ramin kabarinki, na tabbatar da cewa idan na zo gida zan same ki.
Dakata malam. Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba? To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni. Ahmad, ka bani kunya kuma ka bani mamaki.
Raliya, saurare ni kici. Ki yi haƙuri. Wallahi tunda suka ce kin mutu na sanar da su cewa baki mutu ba, saboda ina tabbacin cewa baki mutu ba, amma ba su yarda da ni ba. Amma gashi yanzu Raliya, tunda Allah ya dawo min da ke, babu wata matsala. Allah na gode maka. Raliya, ki haƙuri dan Allah. Yanzu Raliya me kike so? Duk abin da kike so ki faɗa zan yi miki.
Ahmad, na kasance cikin yunwa da ƙishin ruwa. Na rasa yadda zan yi, sai gashi Allah ya fidda ni a cikin ikonsa. Na dawo gidana, ɗakina, gunka masoyina, wanda muka yi alƙawarin ba za mu taɓa rabuwa da juna ba.
Ni ma kin san na miki alƙawari, kuma alƙawarin da na miki yana nan, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ki ba. Shi yasa tunda suka je suka binne ki, nake ziyartar kabarin ki kullum, saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba. Amma yanzu tunda kin dawo, Ki faɗa min abin da kike so, ko menene zan yi miki.
Ahmad, yunwa nake ji.
Yunwa? Jira ni, zan kawo miki abinci.
Sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba.
Ahmed. Ahmed, yanzu ka tabbata cewa ka ga Raliya da idanka?
Mama, wallahi al'azimu da ido na ga Raliya. Yadda na ga Raliya mama, Allah ya sa in ga annabi, wallahi ba zan miki ƙarya ba. Na rantsi miki da Allah, wannan abincin ma mama kin gani. Ita ta sa in siyo mata, ta dawo tana jin yunwa.
Yanzu an taɓa cewa mutum ya mutu ya dawo, Ahmed?
Mama, tunda dai har ya tabbatar da cewa ya ga ta kuma ta dawo, ya kamata mu je mu tabbatar da abin da yake faɗi mama.
Shine mama, mu je ki gane wa idan ki dan ki tabbatar da abin da nake.
To Allah ya sa ba zautuwa kai ba, yanzu abin da za mu yi, mu tafi gidan Musa.
Abu Musa.
Eh, mu je mu same shi, in ya so mu tafi tare gaba ɗaya da shi.
To ba damuwa, mu je to.
Allah dai isa ba zaucewa kai ba ni ɗan nan. To, mu tafi.
To da ba ƙaryar banza bace Amadu. Ka tashi ka jajibo mu, muna ce maka, muna kiya maka in mutu ba a dawowa. Ka ce a'a dole mu kai kai kiran tsaron tsaye da waye waye sai an zo.
Kawo wallahi da na shigo lokacin da na fita na bar gidan tana cikin gidan nan.
Wai kai in tambaye ka mana. Wai me yake damun ka ne yaron nan? Fi sabilillahi kai ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo? Saboda Allah.
To ni yaron nan ko dai ruqiya za a yi masa ne. Yafi koko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba abun kuka ba ne, kakkai kuka abu ne kawai na ai ruqiya.
To i kuka ku nan na me? Kai rufe wani baki da shashan banza shirin. Amadu.
Gaskiya da matsala.
Amadu zauna. Amadu. Wai ita wannan mata ta kamar gayiya Raliya. Wace ce ita? Ina kuka haɗu da ita? Shin su wane ne ahalinta? Su waye walidanta? Yar asalin wane ne shaƙiƙanta? Saboda ni dai ka san bana garin nan akai auren nan. Ga kuma mahaifiyarka nan ko da na ta ni ba abin zai amma da na ta ce ta san su, ni kuma har yanzu ba taɓa in kin taɓa ta taɓa nuna min gata, kin taɓa nuna min su? Ba taɓa nuna min ba. Wace ce ita? A na aure shi a tallahi. Amadu, ka ji tsoron Allah, ka faɗa min, ni dai sadda na bar garin nan ba haka kake ba. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa tsakaninka da Allah, ina ka samo shi? Wa yake baka shi? Na wane ne? Waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Waye? Za ka faɗa ko ba za ka faɗa min ba? Eh? Da kai nake magana fa. Kai ya kake ba inda za ka je. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Zan faɗa.
To faɗa mun. Ina jin ka.
Lokacin da muka fara haɗuwa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salamun lahi, ya salamun lahi.
Amadu.
Ina ruwa?
Amadu.
Kai?
Amadu.
To, insha Allah idan aka samu su komai zai daidai da
Mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Ka Allah isa. Talatu, yaya jikin Ahmed kuwa? A asibitin. Gwaggon tana can?
Eh, tana can. To, jikin shi sai dai in ce da sauƙi. Amma har yanzu baya gane inda kansa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mutum Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
To, wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita. Can ga abin da ya faru, can ga wannan, can ga wannan, nan ga wannan. Sai dai mu ta godiyar Allah da kuma addu'a. Allah, Allah ya yi wahala. In ba ka mutu ba, ba a gama halittar ka ba. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Jafar, ina maganin? Me ya faru?
Baba Musa, mota ta buge shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gani dokta.
Wato mama, abin da ya sa na sa a kira ki akan ɗanki.
To dokta, menene?
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi, amma har yanzu ba mu gane menene asalin abin da yake damun ɗanki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dokta, to yanzu menene mafita?
A ki kwantar da hankalinki mama. Insha Allah ɗanki zai samu sauƙi. Akwai wani likitan mu Kamal, shi yana kula da ɓangaren ƙwaƙwalwa ne. Insha Allah idan ya zo zuwa gobe zan mishi bayani, zai duba kuma menene, in Allah ya so zai sanar da mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sai haƙuri.
Allah, Allah ka ba yaron nan lafiya, Allah ka tashi kafaɗan shi. Yanzu har yanzu ba ku ba kun kasa gano abin da ya dame shi. Shiga uku. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka ba yaron nan lafiya. Ayi Ahmed, Allah ka tashi kafaɗan yaron nan. Dokta, kana ganin dai zai tashi?
Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai tashi.
To Allah ya ba shi lafiya. Ba shi lafiya.
Hello? Assalamu alaikum. A tsaya gogo fa kace. Dan Allah faɗa mun gaskiya, me ke faruwa? To ga na zuwa, ga na zuwa yanzu, ga na zuwa.
Ka yi haƙuri Jafar, kar ka manta mu fa musulmai ne. Kada ka sake kai waɗansu abubuwa da za mu fita daga cikin hayyacinmu. Ka yi haƙuri, mutuwa tana kan kowa.
Aba Bilal, da ba zan yi kuka ba. Baban Musa ya mutu, ga gwaggo ma ta mutu. Yanzu aka yi Ahmad yana asibiti. Yanzu aka ce ya mutu.
Addu'a za yi masa, shi ma Allah ba shi lafiya. A yi masa addu'a Allah ba shi lafiya, su kuma Allah gafarta musu. Yanzu addu'a ka kawai suke buƙata iyayen naka.
Wace irin jarabawa ce haka?
Haka Allah yake ikonsa. Haka Allah yake ikonsa, ba inda bai jarabtar bawansa. Ka cinye wannan jarabawa. Ka cinye wannan jarabawa matsayinka na musulmai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Jafar. Ka kwantar da hankalinka. Ka ci gaba da yi masa addu'a dare rana safiya. Allah gafarta musu.
Ya kake jin jikin naka yanzu?
Da sauƙi doctor.
Ba jiri?
Babu, kawai jikina nake ji ba a su.
Eh, irin haka dama yana faruwa. Amma yanzu abin da muke so da kai shine ka samu ka ɗan huta. Idan mun ga jikin naka yayi kyau zuwa anjima da yamma ma za mu iya sallaman ka.
To na gode.
Insha Allah. Allah ya ƙara afuwa.
Mutuwar Raliya ta ke ƙasar da zuciya, tunda idaniya ta bata daina kallon ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Jafar.
Ya jikin naka?
A jiki alhamdulillah.
Ya ƙara sauƙi. A dakta ya ce za mu iya haɗa kayan mu ce gida saboda iya binciken da yi, insha Allah ka samu sauƙi. Shi ne sai zo in gaya maka.
To ba matsala. Amma ina mama ne? Tunda na tashi ban ganta ba.
Ok, a mama tana gida.
Tana gida?
Eh, tana gida.
To, shikenan.
Yanzu bari zan je in biya kuɗin magunguna. In ya so ne sai mu dawo sai mu ɗauki kan sai mu ci. Yawa, insha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ji kan gogo. Allah rahamshe ta. Allah ji kan Malam Musa. Hakika an yi rashi, rashi kuma babba. Sai haƙuri. Amma Ahmad, wato ita Raliya ina so in san yaya aka kuka da ita ne.
Malam, a lokacin da na shiga matsin rayuwa, ina fita ina neman abin da zan iya taimakon kaina da mahaifiyata da ƙanina. A daidai wannan gabar Allah ya haɗa ni da Raliya. Wata rana na fito aiki na da keke napep.
Mutumi na ka san wani abu ne? Wai ni na ga ana ta next level next level. Amma kai ga yadda ɗinkuna kawai mata ke kawo Alaji.
To ai baba, ai ina gaya wa mutumi na ba magana wannan sallar na samu harka fa.
Allah?
Allah wallahi.
A gaskiya ne namiji.
Amma alaikum salam.
Wa
Lafiya lau.
Ina wuni.
Yaya?
Faɗan tasu.
Allah?
Kun daidaita da tsohon nan kenan.
Sai nawa.
Sai nawa.
Yaya?
Lafiya ƙalau kwana biyu.
Lafiya lau ya gida. Daga ina?
Dama na ji ka shiru ne, kasuwa zan je kawai na ce dai bari sai na biyu.
Allah? To ya aka yi?
Lafiya ƙalau kwana biyu na ji wayanka a kashe.
Wallahi eh kin gane? Waya na ba caji kuma na so na kira ki a waya. Amma lambar ki fa yana kaina amma kuma rashin caji ko sai ga to da wata waya ma zan kira ki.
Dakata yanzu duk wayanka ba ta da caji ba za ka iya zuwa gida ka same ni ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Zinaru. Kin san sallah ya matso. Kuma bayan sallah ya matso kin san dole mu dan yi kin san mutum da aka dan kara shi. Mu yi aiki mu dan samu zamu rufa mu kanmu asiri. Wallahi Zinaru ina son ki. Kuma na tabbata har ga Allah na san cewa kin ma kina sona. Kuma soyayyar da ke tsakaninmu da ke na san cewa babu wani mahaluki da ya isa ya raba mu da ke. Amma dai abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Kullum ki kasance cikin natsuwa in Allah ya yarda burina kawai in ganni ga inda ke mata da miji.
Ka san me? Da Allah duk abin da baba ya yi maka. Da Allah ya kawo rangwame tsakanina da kai.
Kake damu. Ni abin da baba yake na ɗaukan shi lokaci ne. Ni tsakanina da ke tunda har Allah ya riga rubuta soyayyar ki a zuciyar zuciyarki na tabbata har ga Allah in Allah na kun da kanshi zai dawo.
To ya ma dakata yanzu na mutu ya za ka ni?
Ki mutu? Ki daina ma wannan magana. Kin san Allah ki daina wannan magana.
To shi kenan.
Ai ko kin mutu tare da a rufe mu.
Allah.
Allah kuwa.
Bari in yi sauri in je.
Ki je gida in ba bai dawo bai ga ki ba. Ha.
Sai mun waya.
Bye. Bye.
Allah sarki raliya ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya.
Yawwa. Baka da.
Baka da lafiya lafiya lau.
Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gidan?
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Ai ba nan ba ne. Gidan mai unguwa da ka dan kar ka nan kare ka nan ga gidan nan. Ba yan gudun hijira ba ka je can can ake wa gudun mura ai.
Wa baka gane ni ba ne?
Ban gane ka ba wallahi. Ah! Kamai! Inna lillahi ilaihi raji'un. Sai da na kura maka ido sannan na gane ka wallahi.
Wallahi to ai abu ka san wallahi ka san lamarin rayu.
Ah! Allahu akbar kabira. Na fito Abuja dan ashe kuma ya ma kai ne a tsatse.
Wallahi Allah.
Kame ya gida?
To alhamdulillah.
Yaya aiki?
Alhamdulillah.
Ya bayan saduwa?
Sai alheri wallahi.
To masha Allah.
Kuma yanzu ma alherin ne yake tafa da ni.
To masha Allah alhamdulillah.
Ka san tun da Jummala mai ɗaki na Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar kabiran jammala.
Ban sa eh
Ai kaya asarar uwar gida.
wallahi tallahi to ka san ban sake wani auren ba.
A'a yo kuma ai yanzu irin samun su jimmala ai sai an tona. Ni dai kullum ne maka addu'a Allah Ubangiji ya sa wacce zaka samu aure ta zama mai halin jimmala.
Wallahi. Ai na samu insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Ai na samu. Yawwa saboda an ce dama in za ka nemi iri to ka duba gidan da ya cancanta ka nemi irin domin a samu yabanya.
Eh, masha Allah. Allah maka albarka kamai wannan daidai ne. Masha Allah.
Yawwa.
Duk ko a ina ne ga ya mu za mu je mu same su mai musu bayani kai ɗa ne ba wai zuwa ko kai ba unguwan nan taku ce. Hey, kowaye a garin nan kaf gaya mana za mu je mu tunkare shi mu nema maka auren kowa ciki.
Gaskiya ne. To ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ai ‘yar wajenka ce.
Yar wace ce? Eh.
Saboda ina ganin yarinyar tana ɗan wucewa na yaba da hankalinta.
Mm.
To da aka ce min 'yar wajenka ce, sai na ga abin da ya kamata a yi. Tunda dai ni ba yaro ba ne.
A ƙwarai kuwa.
Bai kamata in tari aure a kan hanya ba.
A sosai kuwa.
Sai na ga to
Ka tare shi kamar ruwa.
To a kaga tunda kai babba ne, ni ma kuma babba ne, sai a yi magana ta manyantaka.
Ƙwarai kuwa.
To sai na ga ai ita nake so da aure.
Ita wa?
Ita Zinaru.
Eh.
Yar wajenka.
Eh.
Aurenta nake so.
Da Allah ka sanin haba. Haba kamai.
A ai na san daman ko ban ma zo ne magana ba, ko labari ka ji ai zaka ba.
Sosai ko sosai ma zan hana kai. Allah ka daina wannan magana, haba. Haba kamai, ni ɗauka ne domin zan ka zo na arziki.
A zancen arziki ne mana.
Kuma shikenan kamai a rasa su kuwa ta ƙare sauran zamiya ba a ɗauki yarinya da tun ma sai yanzu da kuma kaba.
To ai shi ne na zo domin in zame da ƙwari na. Na nemi ɗanyar fata. Saboda in ɗan tashi ko maɗata.
Allah sarki, kuma kar inda zaka zame sai a nan ƙofar gida. Ba sai kai can ba.
A'a.
Ai sai kai can wajen ƙofar gaban ƙofar duka wuya ka zame a can. San iya kwashe kai kariya.
Ban fahimce ka ba.
Gashi abin da na faɗa ba Hausa nake ba. Haba kamai. Allah duk Allah ka daina wannan magana. Waye ha kullun yau inda a ce kuɗi ne da kai azabe ko a'a kansila ne kai ko a ɗan majalisar tarayya ba ma na jiha ba, sai a ɗauki yarinya a baka. Amma haka kurin kuma a kinkimi yarinya a baka ta abu ta birme. Haba, ka je can layin yan gudun hijira, wataƙila za su iya saka a ciki.
Kaga Kan fa ka ga na zo neman ƴarka kuma ka ce za ka ci zarafi.
Ni baka ci mutuncin na wani, ni baka cin zarafin naka zo kai ba.
To wai ma da Allah da mai kwaɗe ya fi gaya ne.
Kaga kwaɗa akwai gishiri. Ga kuli-kuli. Ga mai ana sa masa. To sai me? Gaya mun shi gayan.
Duk daga ina aka same
Yo kwaɗa ai ba da tuwo ko ake kwaɗa ba. Da akwai kwaɗan salak, akwai kwaɗan makaroni, akwai kwaɗan naman kaji ma ne makwaɗo.
Shi fa arzikin nan na Allah ne. Ba wai mutum ne yake yi wa kansa.
A'a sosai kuwa. Ne zan gaya maka wannan.
Ai ban fidda rai zan yi ba.
Ce maka ne.
Idan kuma ita ce abokiyar arzikin fa.
A ina?
A rayuwa mana.
A kamai je ka layin yan gudun hijira.
Amma wallahi ka bani mamaki.
Je ka layin yan gudun hijira na ce maka billahi lazi. Kuma kaka yi duka ta wajen Dawanau. Wallahi kana katangar Dawanau suna ganin gana ce kai kuma ciki. Wallahi ka kargabi.
To ai duk ja haɗe.
Ban gane da haɗe ba.
Eh mana.
Kar ka zo kuma neman aure ban baka ba kuma ci zaka zage ni.
A'a ai ba zancen magana zagi.
To.
Wai in ka dubi kalar.
A ta kuma dai. Ha kullum.
Duk dai magana ce fa ta haɗin dambiza ko.
Ai kuma dai. A kuma a rasa yadda za a babban sai kuma da bugu tana da wai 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 ka zo neman iri. Neman irin wa? Ba gwamma ya fari ba. Da dai ake kimar yarinya a baka gwamma ya fari. Kai dan yarinya. Wallahi ɗauka ni dan wallahi ka kiyaye wajejen da katanga da wani. Wallahi kana gittawa ma'aikatan zai kai ko ciki. Sai dai mu je mu dinga ta a lafiyar sa ku saki.
Allah sarki raliya ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya, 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 raliya.
Baiwar Allah, gaskiya na gaji da yawo da ke. Kuma gashi yamma ta yi har lokacin tashi na yi, amma kin ki faɗa min inda zan sauke ki. Lafiya kuwa? Kuka me yake yi?
Wallahi malam, ni ba kuwa ce, ban san inda zani ba.
A to gaskiya ni ma a zahirin gaskiya ban san inda zan kai ki ba. Saboda lokacin tashi na yi gashi yamma na yi na gama yawo da ke sannan kin faɗa min wannan. To gaskiya sauka min ana kawai dan Allah. Zo baiwar Allah. Zo. Zan taimaka miki. Amma dan Allah, dan Annabi, kin ga dai yadda rayuwa ta canza ko? Ba wahala kai taimako kuma a cutar da kai. Zan kai ki gidanmu. Amma ki yi alƙawarin ba za ki cutar da ni da yan uwana ba. Sannan za ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
Eh, zan faɗa maka.
Amu alaikum salam. A'a. San da zuwa. An dawo?
Bismillah.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi. Go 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 wannan go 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 go. Lafiya? Wai yanzu Ahmed. Wai dan Allah yanzu ina ka samu wannan yarinya ne? Ina ka je ka samu ta?
Wallahi gogo fasinja ce na ɗauke ta ta dinga sani ina ta yawo a gari. Ashe kuma gabaki ɗaya ta bakuwa ne ba ta ma san inda za ta je ba. Ko mantawa ta yi Allahu a'lam. To ni na sauke ta gaskiya daga baya kawai sai na ga barin taimaka mata shine na ɗauko ta na kawo ta nan idan ta ɗan huta hankalinta ya dawo jikinta sai ta faɗa mana ina take ko kuma abin da ya kawo ta kan sai a taimaka a maida ta inda ya kamata.
Amma yaya kana ganin ba wani matsala baka san mutum ba kawai ka je ka ɗauko shi ka ce ka kawo shi ba za a zo a samu wata matsala ba yaya?
Jafar ba sai ka san mutum ba za ka iya taimakon sa a rayuwar nan. Kuma bai kamata ka riƙa yi wa al'umma kuɗin gora ba. Kuma ba za ka yanke wani hukunci da laifin wani ba. Saboda haka babu yadda za a ce a duka an tare an zama ɗaya kawai kowa mugu ne. Kuma idan ka taimaki wani ai sai Allah ya taimake ka.
Ai an san da haka. An san da haka amma yau za ka duba. Yau taimako ya zama abin tsoro. Kai za ka yi ne tsakaninka da Allah sai ka ga abin ya zo ya zama ba haka ba. Shi ne abin gudun.
Gaskiya ne umma, amma insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
To Allah isa.
Ni ba kuma kin san wani abu wallahi tsoro nake kashe ta mutu mana a cikin ɗaki mun rasa ma ya zami da gawa. Mun rasa ya zami da gawan.
Haba Jafar, wannan wani irin mugun alkaba'i ne. Wani irin magana ne wannan? Sai ka ce ba musulmi ba? Ko ka manta da cewa in ka taimaki bawa sai Allah ya taimake ka. Ai bai kamata ka riƙa faɗa irin waɗannan kalaman ba. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ba da Allah.
A'a kaga yana fa da gaskiya. Kai tsaya ma dai in je in gani tun fa da aka kawo ta fa shiru tun da ta faɗa a gurin nan bata tashi ba bari in je in duba in gani.
Haba.
Ya kwariya. Madalla. Ai kaga a shekara cikin banɗaki.
Ka dawo?
Na dawo. Bari je in yi lokaci. Ina yarinyar nan?
Na aike ta.
Eh?
Na aike ta.
Ƙarya kike yi. Ƙarya ne wallahi, ba wani aikin da kika yi.
Ƙarya nake? Ni nake ƙarya mai gida.
Ƙwarai kuwa yau kika fara? Ban ce a ajiye yaro almajiri dan ake ba. Na ce ki daina aikin a daina aikinta.
Yau ina naga almajirin da zan aike shi.
Ƙarya kike yi, ba wani
Ina almajiri, ina naga almajirin da zan aika ga yarinya kuma da
kike yi, ba wani aikin ta da kika yi. Tana gurin wannan shayayen yaran.
Kai ka ganta da idanka a wajen Jafar?
Ƙarya ne miki kenan.
Kai dai ka daina biye jita-jitan jama'a suna ga maka ƙarya da gaskiya, ka je ka ji kunya. In ka je baka ganta wajen shi ba, kaga ai dole ka ji kunya kenan.
Ban gane in kunya ta kaina ba.
Ba zan fasa aikinta ba tunda dai ta gari ce.
Kuma ba za ki fasa ba wa Jafar ba ko?
Eh, ba zan fasa aikenta ba.
Ba za ki kuma ki fasa ba wa Jafar ba ko?
Eh.
To zan ci mutuncin ki, in ci mutuncin ta.
Ni din?
Ƙwarai kuwa. Ni za ki wulaƙanci?
Anya ba wani abu aka baka ba ko mai gida?
Ban gane wani abu.
Nawa aka baka dai akan wannan yar?
Ban gane wani aka bani ba. Har sai an bani wani abu. Ni da yata ba zan yi nake so ba.
Lalle ka kafe akan wannan.
Na kafe din.
To shikenan.
Na kafe din. Kuma bari in je in ci mutuncin Jafar din. Ai da zuwa ne ba kan in ji abin da nake ce. Wani na aike ta ƙarya kike yi.
To ka je ka riƙa zubar da kanka mutunci a waje akan wannan magana. Na kama mutunci ka baka zauna a inda kake.
Na zama da ogere ne na shiga. Ogere.
Lallai ne na san wani ogere. Kai ka sani ai.
Na? Za ka fita?
Zan fita. Wai da ta tashi ta yi sallah kuwa?
Ta yi sallah, ta ci abinci, amma kuma ta koma bacci.
To yanzu zama ya kamata mu yi, mu dan tambaye ta daga ina take kuma ina iyayenta suke da dai shauran abubuwan da ya kamata mu sani.
A'a, ba zama za a yi ba. Abin da ya kamata ka yi, ka tafi ka je ka nemo abincin da za a ci. Ka san ba komai a cikin gidan nan yanzu. Idan ka je ka dawo lokacin ka ɗan abin da za a ci. Da yamma lokacin ta tashi komai yayi daidai, sai mu zauna sai a yi magana.
Eh to kuma da wannan gaskiya.
Yawwa.
Dan yanzu Alhaji idan ya ga ƙarfe 9 ta wuce ban je ba zai iya ba wani keke.
To maza maza ka je, ai gara ka je ka da yamma sai a yi duk abin da za a yi. Yawwa, da lafiya, Allah ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Ko da jama'a ba masallaci na zo ba. Kai nema iyaka da yarinyar nan kaki. Kamar da hankali kada tujincin ka wallahi tallahi.
Ha baba, baba, ka riga ka san cewa baba ina son Zinaru kuma ita ma tana sona baba. Mun riga mun sabu da ita, mun shaƙu da ita baba.
To Jafar, in banda shiriri ta irin taka, mai na sama ita balle ita na yaje kowane ƙasa. Eh, kan gidan kuma ba ku ga arziki ba. Uban naka ma kan mutu me yayi? Me ya kulla? Me ya kulla uban naka? Ita ba ta san ka ba. Kuma dole a raba ku. To da ka rabu da ita in ka ki wallahi mutuncin ka na gaya ma.
To baba, yanzu idan na rabu da Zinaru baba, ita wa za ta aura kuma ni ma wa zan je in aura?
Ba kai na ajiyewa ba. Ko kai na ajiyewa? Me?
Baba.
Me? Na ɗauka magana kai.
To baba, ka ce ban da sana'a, yanzu gashi na zo nan ina dinki kuma ina samun abin da zai maka ni asiri dan in aure ta, kuma ya za a yi?
Ni ba ƴata wa ta ce bace. Ban ajiye wa tolili ba. Yau ina ce dan majalisa ne kai ko a'a garin da kadi ne kai sai da yarinya baka, amma ba zan baka ba in ka sake zuwa na tsaya na ci mutuncin ka wallahi. Me?
Ba abin da na cewa ba.
Auto. Ka ce me?
A ni aiki na nake ba magana ne ba.
Auto.
Na ga kuna magana.
Na ɗauka magana kai. Da ke kan da kike keke. In karya kan karya keken ɗinkin naka.
To baba.
Zan ci mutuncin ka wallahi.
Mai suna juyo Raliya ta wuce ke har abada.
Ni ba ta kace